Wannan gwamnatin ta NNPP kayan gwari ba abin da za ta yi wa al'umma. Kawai mu fatan mu Allah Ubangiji ya kawo mana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ceto mu daga halin da muke ciki. In ba haka ba, wallahi wasu haɗiyar zuciya za su yi su dinga mutuwa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A ƙaramar hukumar Kumbotso mun shiga wani hali, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun wayi gari da wannan ɗan kawun mun yi magana da shi da Sanata Rufa'i Sani Hanga akan hanyar mu ta gidan leda, amma mutanen nan har yanzu tun da suka hau suka tafi mun daina ganin su. Amma mu namu halattaccen ɗan takarar wanda kotu ta sauke mana shi ya zo ya mana alkawarin hanya, yanzu su kuma an zo sun samu wannan kujerar, mun san tabbas ba su mana abin da muke so ba. Gaba ɗaya yanzu Kano ta hargitse ne, gwamna ya yi rushe-rushe, mutane al'umma wani yana samun abincin da zai ci. Akwai wanda na sani yana shara yake yi a nan filin Idi, ana ba shi 1,500. Yanzu an je an rushe, yanzu a ina zai shara? Zuwa zai ya mutu.
Amma fa a Kumbotso an ce ba a taɓa yin wakili kamar ɗan kawu da
A'a, dan Allah kakka karasa wannan. Mu ne yan Kumbotso, haifaffen ɗan Kumbotso ne, sheka gidan leda, ba wanda bai san ni a Kumbotso ba. Amma yanzu wannan ɗan takarar me zai mana? Ai kawai ya je dai ya azurta kansa. Mu dai mun san ba abin da zai faru. Su kansu wanda suka mai wahala kuka suke da shi. Duka wannan jam'iyyar tasu ta kayan gwari ba abin da take wa al'umma in ba ci baya da take kawo al'umma ba. Idan ka ɗauka nan akwai wanda na sani an mai promotion, an dakatar mai da albashi. Na san wanda aka ɗauka sabon aiki, aka ɗauke su koyarwa a primary, su ma an zo an dakatar musu da albashi, an ce sai an zo an tantance. Tantancewa ko ni ka ba aikin tantancewa wata ɗaya sai na yi na gama. Yanzu an tafi wata 5, an bige da auren zawara ne ko auren yan gata. Idan an saki waɗancan an basu an musu promotion ɗinsu sun ci gaba da ɗauka albashi, mai ƙara aure zai ƙara, wanda bai aure ba zai. Amma an zo an dakatar da su, an ɗauko wani aure, an ce gashi nan. Naga har an fara samun matsala a auren.
Kada a ce fa adawa ce ta rufe ma ido.
A'a, Ba maganar adawa, mu magana ce ta Allah. Mu muna yi ne don al'umma, ba wanda ya san mu. Yanzu idan ka ɗau Kano ta tsakiya da Sanata Rufa'i Sani Hanga, kowa ya san bai cancanta ba, kowa ya san AA Zaura mutumin da ba gwamnati zai muku aiki, mutumin da ba shi da komai. Ka je fire service ka ga aikin da shi AA Zaura yi. Nan ɗayir mai hudda da raba wa mutane alkhairi suke yi. Amma wannan Sanata Rufa'i Sani ba abin da yi, ba abin da kuma zai yi, mu mun sani. Ko dai muna fatan in Allah ya yarda wani lokacin Allah ya kawo dama AA Zaura ya samu wani gun shi ma ya ci gaba da mora al'umma.
Da yawa suna cewa abin da aka yi a wannan gwamnati ya fi wanda kuka yi shekara 8 kuna yi.
Duk wanda ya faɗi wannan ba ƙaunar Allah yake ba. Mu ne 'yan jihar Kano, mu haifaffen jihar Kano ne, muna zagaya nan hukumar Karma nan. Idan ka ɗau gadan nan ta Gadon Ƙaya, idan ka to daga biyu ke ka shiga ta ƙasa, akwai gun da ya fashe. Ranar nan da na taho, tayar gabana da ta faɗa, sai da tayar nan ta fashe. Mutane nawa ne suka, wasu ma sun jikkata, wasu sun illata, wasu abubuwan hawan sun lalace. Wannan gwamnatin ta NNPP kayan gwari ba abin da za ta yi wa al'umma. Kawai mu fatan mu Allah Ubangiji ya kawo mana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ceto mu daga halin da muke ciki. In ba haka ba, wallahi wasu haɗiyar zuciya za su yi su dinga mutuwa.
Yanzu
saboda wannan halin da ake ciki, me na gani?
Baka ga alkhairin da aka yi ba na tura yara karatu ƙasar waje.
Ba abin da suka yi Alkhairi, sharrin su yafi alkhairin su yawa. Wannan mutane nawa, asarar nawa aka yi a filin Idi nan? Ga motoci Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kawo su, a ɗauko su a rage wa al'umma raɗaɗi, an ce a'a, an ƙi a ɗauko su. Motocin nan suna cikin filin na isa, kowa ya gani, wasu sun yi faci, wasu sun ma daina tashi saboda keta kar a ɗauko a ce ai wannan Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya kawo su, kuma su ma sun amfana, sun yadda ya yi abin alkhairi, shi yasa aka ƙi a ɗauko su. Kuma ni na san siyasa ce, abubuwa da yawa akwai alkhairi wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kawo, wannan gwamnan ya zo ya ture, an ɗau ma'aikata ya hana, ya dakatar har yanzu wata 5. Akwai wanda na sani an ɗauke shi aiki, yanzu so yake ya aure, an ƙi a bashi dama ya yi aurensa, amma an je an bige da wai auren zawara. Auren zawara nan mu mun san ba wai fatan sharri muke ba, ba inda zai je. Kawai dai Allah ya kyauta. Wannan gwamnati mu dai sai dai inna lillahi. Kaga Kano ta tsakiya ba daɗi.
Ƙaramar hukumar Kumbotso ba daɗi, ita kanta Kano ba ta daɗi. Ya Allah, ka kawo mana mafita a wannan jiha tamu mai albarka.
Me sakonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine al'ummar jihar Kano su dage da addu'a. Sannan kuma ina da wani saƙon shi ma zuwa ga Honorable Daura. Ya kamata a ce idan da gaske ake, Murjan nan da take maganganu, ita ma ya kamata a nemo ta a tantance ta. Ita ma ta cancanta abin da take, ko dan su ne masu gwamnati, tana zuwa gun gwamna, shine gwamna fans ɗin gwamna ce, tana goya mai baya, shi yasa ita ba za a kama ta ba. Al'umma ai ta kama su, ai ta kama su. Mu dai wannan kawai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan gwamnati ta yi abin da take so kawai.